Ana ci gaba da dambarwa a yankin Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da ƙasar Amurka da Iran ake ci gaba da ƙara samun takon saƙa. A yanzu haka an soke tattaunawar da za a yi tsakanin ƙasar Amurka da Iran a ranar Juma'a mai zuwa, bayan ƙin amincewa da ƙasar Iran ɗin ta yi na a tattauna akan missile. Ƙasar Amurka dai ta daɗe tana iƙirarin yaƙi da yaɗuwar makamai a duniya. Ta sha jan zare tsakaninta da ƙasashe da dama, wanda za mu ji irin tataɓurzan da suka yi a cikin wannan bidiyo da wasu ƙasashe da suka dinga kai ruwa rana tsakaninsu. Kar a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda muka ce dai, a yanzu haka halin da ake ciki dai, an soke tattaunawa na diflomasiya da aka yi shiri yi tsakanin ƙasar Amurka da Iran a ranar Juma'a ɗin nan mai zuwa, bayan ƙin amincewa da ita ƙasar wato Iran ɗin ta yi da tattaunawa akan gaɓar missile. A cikin tattaunawa tsakanin Iran da Amurka akwai diflomasiya, wato na diflomasiya, akwai matsalar missile, akwai kuma matsala da ta shafi makami na nukiliya. Wannan makami na nukiliya yana daga cikin babban abin da ya fi tsole mata idanu. Mai biyo baya kuma shine irin missile ɗin da ƙasar Iran ɗin ke ƙirƙira, mahaukatan missile wanda suke rikita tunanin ɗan adam da kuma rikita masu lissafi da kuma wato bincike akan harkokin tsaro da kuma harkokin makamai ta duniya. Rahotanni daga wato kamfanin dillancin labarai sun bayyana cewa Amurka na son batun wato makami masu linzami a sassauta su irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da wato ainihin ƙirƙira su babu gaira babu dalili. Kamar yadda na faɗi a cikin bidiyo na, wato a cikin magana ta ta farko, cewa Amurka ta daɗe tana iƙirari na cewa tana faɗa da yaɗuwar makamai a duniya, amma fa kullum tana ƙirƙirar makamai, kuma kullum ita ce ke ƙirƙirar sababbin makamai ko da yaushe. Wannan yana gwada maka cewa zalunci ne ƙarara da ƙoƙarin danne waɗanda suke biyowa bayan ka a cikin jerin makamai. Ga wasu ƙasashe wanda suka sha rikici da kuma tataɓurza tsakaninsu akan makamai da suke ƙirƙirawa. Daga ciki, Iran ta wato sha babba, ita ne dai babban wadda ta fi kowanne shan gwagwarmaya. Bari mu lissafa wasu wanda mun sani a baya: akwai Iraki, Libya, Afghanistan da sauransu dai, wanda suna nan da yawa, wanda za mu yi bayani duka a ciki na wato wannan tattaunawar da za mu yi. Amurka tana amfani da wato takunkumai da tattalin arziki da barazana na soji da matsin lamba a tsarin diflomasiya, ko kuma binka ta tsarin diflomasiya domin ta takura ka, musamman yadda ta yi ma Iran. Ta takura ta ta ɓangaren wato sa haraji saboda ta hana ta wato mallakan makamashin nukiliya da kuma rage ƙirƙirar makamai, saboda ka san idan aka matse ka, aka matse ka, makamai ba ta su kake ba, kana ta yanda ma za a yi 'yan ƙasan ka su samu abinci ne. Sai abu na gaba shine saƙo da wato Isra'ila take yawan aikewa akan Amurka, wanda Iran tana kuma wato aika wa'innan, wato Isra'ila tana aika wannan wato saƙo da matsin lamba akan kar a bari wato Isra'ila a wato Iran ta mallaki wannan makamashin nukiliya, saboda in ta mallaki makamashin nukiliya zai kasance ita ce ƙasa mafi girma mai kuma tasiri a yankin kaf Gabas ta Tsakiya. To wannan abin suke tsoro, yasa suke ta wato wannan wato ainihin tataɓurza. Kamar yadda na ce, akwai saƙonni daga wasu ƙasashe ma bayan Isra'ila. Akwai wato Saudiyya, wadda ita ma tana matsa ma Iran da wato Amurka lamba akan kar ta bari fa Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Akwai ƙasashen yankin Larabawa da dama wanda suna da wannan fahimtar. Sai kuma wato matsalar da ta shafi wato kamar yadda na ce ƙasashe wato waɗanda Iran ɗin ta matsa musu, wato Isra'ila, Amurka ta matsa musu, wadda sun yi iya bakin ƙoƙarinsu akan kar su mallaki makamashin nukiliya. Ƙasa ta farko da aka fara tataɓurza da rikici da su shine North Korea. Amurka ta daɗe tana wato matsawa wato Koriya ta Arewa don ta wato rage ko daina wato shirinta na wato makamashin nukiliya. A shekarun baya Amurka ta so wato ta dakatar da shirin na wato makamashin nukiliyan ƙasar Koriya, wato shekarun baya da suka wuce da dama. Ƙasa ta gaba shine na kusa-kusa da mu nan, shine akwai Libya, wanda ƙasar Libya a baya-bayan nan ma an ga yadda Amurka ta tarwatsa su, wanda ta hana su mallakan makamashin nukiliya. Daga cikin abin da shugaban ƙasar Libya Gaddafi ya yi iƙirari shine cewa yana son ya mallaki makamashin nukiliya, saboda ka san in aka ce soja yana mulki kuma ya ga ya samu power, yana gudanar da abubuwa yadda yake so, to babu shakka zai iya bakin ƙoƙarin shi. Wannan suka gani suka dumfare shi kai tsaye, suka sai da suka ga sun murƙushe shi. Gaba ta biyu kenan. Gaba ta uku, ko mu ce ƙasa ta uku, shine akwai South Africa.
A zamanin baya wato South Africa ta daina wato shirinta na makamashin nukiliya bisa matsin lamba da diflomasiya da wato Amurkan ta dinga yi mata da wasu sassa daban-daban. Sai kuma India, wanda ita India ita ma tana daga ciki, wanda a lokacin da India ta yi wato gwajin makami na nukiliya a shekara ta 1980, Amurka ta sanya mata wato takunkumi masu tarin yawa akan wato wannan gwajin makami da ta yi. Sai wato akwai dai ƙasashe da dama wadda akwai ƙasashe suna da yawa wanda ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan kada ta kasu suke ko kuma kar a bari su mallaki makamai. To amma duk da haka akwai wanda sun riga sun mallaki makamin, akwai kuma wanda ba su mallaka ba. Iran tana daga cikin ƙasar da bata mallaka ba, saboda kamar yadda muka sani, da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta a shekara 40 da suka wuce, ina ga ko 40 da hayaniya, ta ƙwaci kanta daga irin tsarin diflomasiya, wato dimokuraɗiyya wadda ake yi, wanda kuma mun sani idan ana dimokuraɗiyya waɗannan ƙasashen ba su taɓa barin ka ka mallaki wani abin kirki ko kai wani abin kirki ba. Kalli ƙasashen mu na Afirka yadda aka mai da su ba su da bambanci da awakin da suke rayuwa a cikin daji ko kuma dabbobin da suke rayuwa a cikin daji, suna rayuwa kara zube, babu wani mai control ɗinsu. To haka suke yi muku idan har suka ga in kuma duk ƙasar da aka wariga ko kuma suka wulƙa suka ga cewa wannan ƙasar tana ƙoƙarin tasowa domin ta magance, wato ta tsaya tsayin daka ta magance matsalolin da ya shafe ta, to babu shakka za ta fuskanci barazana daga ƙasar Amurka, daga ma wasu ƙasashe, kuma za su yi ca a kanta, musamman ƙasashen Turai suna daga cikin ƙasashen da suka fi kowa haɗarin gaske da kuma tsayawa tsayin daka na durƙusar da kowace ƙasashe da suke ƙoƙarin tasowa. Su babban matsalar su shine ƙasar da take tasowa. Saboda in ana ci gaba da barin ƙasar da take tasowa, to za a iya samun kuma haɗuwar wa'innan masu tasowan in suka yi ƙarfi. Misali, kana da ƙarfi na 30%, wancan yana da 20%, wancan yana da 50%. Sai muka ce wa'innan fa da suke durƙusar da mu, bari mu haɗu mu duka, inda in muka haɗu to za mu samu mu tabbatar da mun durƙusar da wato cin kashin da suke mana ko kuma wato yadda suke musguna mana. To iya wannan abin yake zuwa a ƙwaƙwalwan wa'innan ƙasashen, suke ƙoƙarin duk yadda za su yi kar su bari wa'innan ƙasashen wato masu tasowa su taso ɗin. Shi yasa za ka ga misali ai muna ganin yadda ƙasashen da suke adawa da Amurkan ai suna dunƙulewa. Me yasa suke dunƙulewa? To irin wannan dunƙulewan da ƙasashen ke yi, suke wato tsoron yawaitar ire-iren su masu tasowan su haɗu. Kuma ma'ana in kun taso ɗin kun ɗan haɓaka wani abu, misali a ce Najeriya tana haɗa dukkanin wani bindiga da ake rayuwa da shi a Najeriya, tana da motocin yaƙi, tana da rocket rocket nata na kanta, tana da missile missile nata na kanta. Muƙaddara ko da bata yi masu dogon zango ba, to iya wannan kawai zai razana Amurka, a nan gaba fa za ta yi mai dogon zango, daga nan za ta ce za ta yi makamashin nukiliya, daga nan kuma za a yi abin da ba shine ba. Duka dai shine wato abin da buƙatar su ba sa so ta kai ga can. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya mana maganin azzalumai a duk inda suke. Kar a manta da idan ka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa.